Al'ummar da na wannan bayani ai sun ji sun kuma gamsu. Na ce da kai shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas Allah ya bashi. Kuma na yo karatun baya cewar duk gwamnonin nan kowa wanda yake so shi zama shugaban jam'iyya, kowa wanda yake so shi zama ɗan takarar gwamna. Sanda aka zo, tunda baya kaɗan dawo da ni, sanda aka zo bayan an gama maganar Sani Hashim, sai aka zo maganar gwamna. Duk wanda ake ganin kafi gwamna, Garba Yusuf kafi gwamna ne a wannan lokaci saboda power.
Kamar yaya fi gwamna?
Kafi gwamna, ai ban sani ba. Wannan kuma mutanen 'yan siyasa ai sun sani tunda kai ɗan jarida ne. Ana tsaye da Malam Salihu Sagir Takai, sai ya ce ina, sai Kwankwasiya. Ti Gwarzo lokacin kafin ya zo da watan Injiniya Magaji Abdullahi shine deputy gwamna, ba a zaman lafiya. Gwamna ya ce yanzu na samu mataimakin gwamna, ina bacci da ido biyu, da ku da ido ɗaya nake bacci. Wannan deputy gwamna ɗan albarka ne. Shi ma ina tunanin sa shi za a yi. Ana cewa ba za a saka shi ba sai EACR. Sani Lawan Ƙofar Mata ya ce tun da yake a duniya ubansa haifarsa kawai, amma mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, duk abin da zai ma a duniya yayi, amma ubansa ya haife shi, amma ba shi da sama da Malam Ibrahim Shekarau, domin ya ba shi sakataren hukumar alhazai, ya yi shekara 7. Rediyo Kano tana nan da wannan kasa ɗin, ina nan da shi, ba na shari. Ya ce ya shiga ɗakin Ka'aba, saboda haka ba yadda zai rabu da Malam Ibrahim Shekarau. Haka Garba Yusuf a ƙarshe ya ce ya yi istihara, yarsa ta ce tafi Kwankwasiya, i gudu da aka ɗaya ta kai. Alhaji, duk irin waɗannan abubuwan da su Sani Rogon da su Malam Salihu Sagir Takai da duk waɗannan su Ibrahim Garba da duk waɗanda suke tare, Alhaji, duk bari suka yi. Ni kuwa mutane in ba su manta ba, yau shekara ta 4 da dawowa gurin mai girma gwamna Ganduje. Kuma lokacin da na dawo sai na je wajen Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Na je, ranka ya daɗe, na ga zan yi tafiya, na yi shawara da mutane na na Madobi, zan koma zan taimaka mai girma gwamna Ganduje, gashi na ga ana rigingimu tsakaninsa da Kwankwaso, zan ba da gudunmuwa, kuma ya yarda. Sardaunan Kano ya ce, Musa, Allah ya ba da sa, Allah haɗa kowa da rabansa. Na shiga. Bayan shekara 2 Sardauna ya shigo, babu shugabancin jam'iyyar, ba kowa, aka karɓe shi, kuma Allah ya bashi ya zama sanata, muka dawo muna tare. Da na tafi, wayanda ba san na yi sallama ba suka yi ta zagi suna kunkuni. Ka san dama ita a siyasa za a yi maka gori, a ce ai ka fito daga ƙauye ko da baka da komai. To dama duk an saba. Lokacin da aka zaɓi Kwankwaso, sai da aka yi mana wannan gorin. Kwankwaso yana assistant director ko deputy director bai kai ba, bai da komai, an ɗauko shi an saka shi ya zama gwamnan Kano, ɗan shekara 43. Lokacin da Kwankwaso ya zama gwamna shekararsa 42. Shekara ta ɗaya i bikin cika shekara 43, ina nan da jarida ta Triumph wanda ya buga i bikin shekara 43. An masa gori. Haka su ɗan zago da su Naja da su Sula Hamma da wannan Buba Galadiman da na faɗa ɗan Yobe, sai da suka yi Malam Ibrahim Shekarau gori. Ya zo da kamar ƴan motarsa ɗaya Fijo, mun saka shi a ciki, ya zo diye mana kaza. Duk wannan gorin sai da aka yi wa Malam Ibrahim Shekarau. To in ka zo ka yi wa Musa gori, ko ka zo ka ce Musa ya ci amana, ko Musa ya yi bai kyauta ba, ni waɗannan babu wanda ya isa. Akwai babban hadiminsa, watan sai da ya fito ya buga a jarida, ina nan MD mai masu leta yanzu suna tare da Malam Ibrahim Shekarau, saboda ba tsaye da shi takara ba, an tsaye da takai. Ya ce malam ya yaudaran, ya ci amana ta, shekaran mu 38 da shi, yau ɗin nan ya zo ya ce da ni ne ɗan takarar gwamna, ƙarshe ya zo ya saka takai. Bai mun adalci ba, ba ni ba shi. Triumph tana nan wadda MD mai mansaleta ne. Akwai wayanda duk duniyar nan shekara 16 zagin Malam Ibrahim Shekarau suke, amma ni ban taɓa ba, lafiya lau muka rabu, kuma in ne masa fatan alkhairi, in ne mun shi ma, in ne shi ma, in ne ma ka ƙara alaƙa lafiya lau. Ai na gaya maka ni dama ina cikin jam'iyya ta, ina tare da gwamna. Yanzu shi kuma gasu suna ɓangaren da ake rigima. Kaga tunda abin su ne na rigima, ba za ka yanke musu zato ka ce an rabu ba, sai in mutum ya fita ya koma wata jam'iyyar. Na ce kuma in kowa zai fita, ni ina tare da mai girma gwamna. Haka na yi wa Malam Ibrahim Shekarau. Tun da i tsaya kowa i gudu i bar shi, na ce ni ina nan. Saboda haka jabbal kalam ya tsayar da wanda zai tsayar gwamna, kuma mu zaɓe shi da yardar Allah. Saboda haka duk wani masu hayaniya lokaci bai ba. In ka zagi Musa, ka ci gaba, ka ɓata kanka lokaci. In ka zage sai ka zo kuma kana yabansa, ka san mutumin kirki.
Amma wasu suna ganin cewar mai girma kwamishina.